Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Alhamis. Yau muna ranar 25 ga watan Yuni, shekarar miladiya ta 2026, da ta yi daidai da ranar 10 ga watan Muharram, shine wata na farko a jerin watanni addinin Musulunci a sabuwar shekara ta 1448. Hijira tana da shekara 1448 kenan. A halin yanzu muna cikin daren 11 ga shi wannan wata mai albarka. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai na yau. Mu soma da wannan tawaga muhimmiya wacce ta kai wata ziyarar aiki a ƙasar Algeria daga nan Nijar. Tawagar tana ƙarƙashin jagorancin ministan da yake kula da ƙoshin lahiyar al'umma, cewa da Garba Hakimi, wanda yake tare da rakiyar ministan da ke kula da sha'anin gine-gine da kuma hanyoyi, da ministan ma'adanai, da ministan arzikin ruwa da kuma tsafta, da ministan kuɗi da tattalin arziki, da kuma ministan da yake kula da sha'anin kwadago. Waɗannan ministocin tare da tawagogin da ke mara musu baya sun samu isa a ƙasar Algeria, inda suka yi wani zama da shugaban ƙasar ta Algeria, inda aka tattauna sosai dangance da hulɗa da take tsakankanin ƙasashen guda biyu, cewa da ƙasar mu Nijar da kuma ƙasar Algeria. Kamar yadda kuka sani, a kwanakin baya ita wannan hulɗar ta samu wani ƙaimi na musamman bayan ziyarar aikin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya kai a ƙasar ta Algeria, kuma an kulla ƙawance mai ƙarfi dangance da hanyoyin da aka shimfiɗa domin bunƙasa tattalin arziki tsakankanin ƙasashen guda biyu, kyautata hulɗa tsakankanin al'ummar Algeria da kuma wato Niger, sannan kuma shata hanyoyi daban-daban waɗanda za su taimaka wajen kyautata zamantakewa da kuma kula da sha'anin tsaro a tsakankanin waɗannan ƙasashen namu. Waɗannan ministoci a ƙarƙashin wannan tawaga mai albarka sun samu isa kuma sun samu karɓuwa sosai da sosai, kamar yadda kuke gani, daga magabata na ƙasar Algeria. Kuma wannan ziyarar aiki za ta haifar da sakamakon alheri nan ba da daɗewa ba, wanda zai ƙara wato tsokar ko kuma muhimmancin kyaukyawar hulɗa da take tsakankanin ƙasar Algeria da kuma ƙasar mu Nijar. A wani labarin kuma, mu sanar da ku cewa shugaban majalisar tuntuɓar juna, cewa da Dr. Muhammadu Haruna Jingarai, ya halarci babban zaman taro karo na 20 na wato majalisar ƙasashen Musulunci ta OCI da ta gudana a ƙasar Azerbaijan. A sakamakon haka ya yi amfani da wannan dama inda ya wata ganawa da shugabar majalisar ta Azerbaijan, cewa da Sahiba Jafarova, inda aka tattauna sosai akan hulɗar da wato take tsakankanin ƙasashen namu, ƙasar Azerbaijan da kuma ƙasar Niger. Haka zalika sun tattauna akan yadda za su ƙarfafa cuɗanyar juna tsakankanin waɗannan majalisu na waɗannan ƙasashe guda biyu. Dangance da haka sun ɗauki alƙawulla waɗanda za su taimaka musu wajen wato gudanar da aiki kafaɗa da kafaɗa tsakanin majalisar dokokin ƙasar ta Azerbaijan da kuma majalisar tuntuɓar juna ta nan Nijar. A ci gaba da wato ganawa da yake yi a birbishin shi wannan taro da aka yi a ƙasar ta Azerbaijan, shugaban majalisar tuntuɓar juna na Nijar a ranar Litinin ɗin da ta gabata, 24 ga wannan wata na Yuni da muke ciki, ya gama da shugaban shura, ita tana zaman majalisar dokoki kenan ta ƙasar Qatar, cewa da Hassan bin Abdullah Al-Gamim. Tare da shi sun tattauna akan sha'anin tsaro, zaman lahiyar al'umma da kuma ci gaba. Sannan kuma sun mai da hankali sosai akan batutuwa daban-daban waɗanda suka shafi kyautata hulɗa tsakanin ƙasar ta Qatar da kuma ƙasar mu Nijar, inda a nan ne shugaban majalisar tuntuɓar juna na Nijar, Dr. Muhammadu Haruna Jangarai, ya yi fashin baki a game da inda aka kwana dangance da irin tallafin da ƙasar Qatar take yi wa Nijar da kuma goyon bayan da take bata a cikin sha'anin ayyuka na ci gaba da kuma karuwar al'umma. Daga bisani Dr. Muhammadu Haruna Jingare, shugaban majalisar tuntuɓar juna na Nijar, ya gana da Sheikh Khalid bin Hilal bin Nasir Al-Mawali, wanda yake shine shugaban shura ta wato fadar mai martaba sarkin Oman. Tare da tawagarsa an tattauna sosai akan ƙarfafa wato zamantakewa da kuma hulɗa tsakankanin ƙasashen guda biyu, da kuma irin rawar da ire-iren waɗannan majalisu namu za su takawa wajen taimakawa wajen samar da ci gaban al'umma da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasashenmu. A ƙarshe shugaban majalisar tuntuɓar juna na Nijar ya yi wani zama da takwarorinsa na ƙasashen nahiyar Afirka.
Inda aka mai da hankali akan waɗansu abubuwa guda biyar da aka tattauna. Daga cikinsu akwai maganar zaɓen wakilai waɗanda za su wakilci wato ƙasashen nahiyar Afirka ɗin a majalisar dokoki ta OCI, cewa da ƙasashen musulmi na duniya. Sannan kuma sun yi tsari dangance da ire-iren tarurrukan da ya kamata a gudanar a nan gaba a ƙarƙashin ita wannan majalisa ta wato ƙasashen musulmi ta duniya, cewa da OCI, da ma irin yadda ya kamata a buɗe hanyoyi na tuntuɓar juna tsakankanin kwamitoci daban-daban na musamman da kuma masu zaman kansu a cikin wannan majalisar saboda tsara ayyuka a tsanake. A ci gaba da labaran namu, mu sanar da ku cewa a ranar yau ɗin nan ne, wato Alhamis 25 ga wannan wata da muke ciki na Yuni, aka soma gudanar da jarabawa ta neman takardun brevet ƙarshen karatu na CEG kenan ga 'yan makaranta na Nijar kakab baki ɗaya a nan babban birnin Yamai. Gwamnan jihar Yamai, Général de Division Asuman Abdu Haruna, shine ya jagoranci wato buɗe ita wannan jarabawar, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na abokiyar aikinmu Fati Bubakar Ada.
Da sunan birnin Yamai, ɗaliban da za su gudanar da jarabawa na BEPC su 33,207 ne, mata a cikinsu su ne 19,407. A wuraren da aka keɓe domin gudanar da jarabawa su ne wurare 79 a makarantar nan ta CEG ta ɗaya, makarantar CS Garba Jibo wadda take cikin Yamai commune ta uku ne aka ba da odar fara gudanar da jarabawar ta BEPC a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar birnin Yamai, Général de Division Asuman Abdu Haruna, da wakilan minista mai kulawa da harkokin ilimi na ƙasa, da kuma wakilan hukumar nan da ke kulawa da gudanar da harkokin jarabawa da tantanciya jarabawar share fagen zuwa na lycée da ake kira da ita BEPC. A lokacin da yake jawabin nasa, gwamnan jihar birnin Yamai, Général de Division Asuman Abdu Haruna, ya fara da yi ma ɗaliban fatan alkhairi da kuma jan hankalin ɗaliban. Ya ƙara da cewa su kwanar da hankalinsu, su mai da himma na su zana wannan jarabawar a cikin kwanciyar hankali, su guje ma duka waɗansu abubuwa wanda za ya sa su yi satan amsa, tunda abin da suka koya ne a cikin makarantun nan su ne ake ba su damar zana wannan jarabawar wadda za ta taimaka musu na su take matakin zuwa na lycée. Ya ƙara da kuma jan hankalin ɗaliban na su san su ne manyan gobe, kwanar da hankali kuma yin karatu shi zai sa mutum ya samu sakamako ingantacce a lokacin da mutum ya zana jarabawar tasa. Mai magana da yawun hukumar nan da ke kulawa da harkokin shirye-shiryen jarabawa na DREN ta tofa albarkacin bakinta, kimanin ɗalibai guda nawa ne wanda za su zana jarabawa a ɓangaren maza da mata ko kuma masu buƙata ta musamman, da kuma ɗaliban da suka fito a cikin makarantun ne na gwamnati da masu zaman kansu, ta ƙara da cewa.
Muna da ɗalibai da suka hito cikin makarantun biya, su kuma suna 18,821, su ma percentage ɗinsu yana tashi 31.71. Da ba waɗannan ba, muna da cikinsu 'yan mata, 'yan privé nan, su 10,465, suna percentage ɗin da nasu da na ba da 31 da 71. Muna da masu zaman kansu, 'yan makaranta, talibai da aka ce ma candidat libre, su kuma su 3,227 da takwas da 28, su kuma percentage ɗinsu abin ga 9.72. Da ba su ba, muna da yara da adda lahani kawar ga ido ko ga kunnuwa, su ko su 24 ne. 15 ɗin cikinsu akwai mace uku, su ba su gani, da braille suka aiki, gwamnati ta ɗauki nauyinsu. Akwai huɗu da su kuma ba su gani da kyau ne, su ko wurin épreuve ɗin ake sa musu police ta yi girma don su gani su rubuta. Akwai biyar da ba su ji da kyawu. Kuma hallo kuma muna da yara da kawa karkara waɗanda ke kewayen Yamai da ake ce ma non resident, su kuma su 44, cikinsu akwai 'yan mata 27. Gwamnati ta yi kominta tun tashin lakwal, gwamnati take ƙoƙarinta, tunda examen ba a shirya shi sai examen ta kai jarabawa.
Tun rentrée ake shirya ta, tun rentrée gwamnati tana ga sa ƙarfinta duka, musamman ministre ɗinmu ta éducation nationale tana sati duka, litini duka muna tare da ita cikin lakwaloli, ana kewaya, ana ganin a yi montée des couleurs, a ga wace matsala akwai, a samu a ciyo kanta, kuma tana ba su wa'azi kullum.
A wannan shekarar dai ana sa ran samun sakamakon jarabawa ingantacce, tunda aka fara gudanar da karatu a cikin kwanciyar hankali da natsuwa ba tare da waɗansu matsala ba na zuwa yajin aiki daga ɗaliban har zuwa malamansu. A koma makarantar da aka yi na shekara ta 2025-2026, inda kuma aka yi fatan Allah ya ba mai rabo sa'a.
Yanzu kuma bari mu duba yanayin kasuwanni na nan Nijar. Kamar yadda kuka sani, lokaci zuwa lokaci abokiyar aikinmu Maryama Lawali Sarkin Abzin takan zagayawa a cikin kasuwanni domin sanin ina aka kwana, ina aka tashi dangance da farashin cimaka da kuma irin yadda yanayin kasuwan yake. A wannan karo ta isa ne a kasuwar Balleyara, ga kuma irin tsarabar da ta zo mana da ita.
A yau muna 21 cikin watan 6 shekara 2026, inda muka zo muka yada zango a nan, wato garin Balleyara. Balleyara gari ne waɗanda ƙabilu buzaye ne suke ciki. Wato kun bayan buzayen akwai Abzinawa, akwai Zabarmawa, akwai Hillani, akwai Hausawa, akwai Gubawa, akwai Arawa, akwai Kurwayawa, kai duk ƙabilun Nijar gaba ɗaya suna a zaune a wannan gari mai albarka na Balleyara. Kun Balleyara kowa ya san wajen ɓangaren noman rani, wato babu kamar ta, cewa a ɓangaren musamman ma kayan garka irin wato pomme de terre, dankalin Turawa, kuma da dankali namu na Hausa, da kuma rogo, da su dukkanin abubuwan da yake sawaka a nan ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar, domin gari ne wanda yake da ƙasa, ƙasa kuma wadda take karɓar noma, kuma musamman ma noma na rani. Wato kuma wannan kasuwa kowace ranar Lahadi take ci, masha Allah. Ga yanan dai za mu shiga kasuwar mu ga menene suka kasa muna da mi za su zo muna domin al'umma su ji su shaida a wannan gari mai albarka na Balleyara.
Sannu sannu Nijar, ban ga laifinki ba.
Ni na Ahmed Abdu, mun zo cin kasuwan Balleyara. Muna sai da dankali, muna saisuwa. Muna ƙwarai ko, ƙwarai ko. Muna ci, muna shi ciki. Mu lahiya lau na muke yanzu. Tunda mu yanzu wallahi masara ba a baka da yana kyauta, amma lahiya lau na muke. Komai lahiya lau muke wallahi. Allah ya sa musu albarka. Wallahi, mun gode wallahi. Muna fata Allah shi ba su hankuri da abin da suka so duka. Allah shi ba shi.
Sunana Mamman Sani Dauda, ga nan cikin kasuwar Balleyara muna cin kasuwa. Ni abin da nake saida rogo na nika saida da haci kuma da masara. Mai ɗaukan kilo 100 shina da 5,000 da jikka guda. Masara mai ɗaukar kilo 100 ita ko tana da 3,500. Akwai sauƙin abinci sosai. Jin daɗin da nika da shi saboda ya kada mana farashin haci da masara da mai da sabuni da muka wanka da ita duka. Ina yi ma shugaban ƙasa Tchiani, ina mai fata Allah ya ƙara shi gaba, ya ƙara kuma mulkin mu.
Sunana Kabiru Isa daga Najeriya, Jega, Kebbi State. Na zo cin kasuwar Balleyara. Muna sai da gari ne, muna sai da buhuwa, muna sai da tiya-tiya. Tiyar garin rogo dala 100 ne take. To gaskiya muna mu'amala da ƙasar Nijar lami lahiya lau. Muna zaune lahiya lau cikin aminci. Muna godiya da mai girma Tchiani, Ubangiji Allah ya ƙara kare shi. Ubangiji Allah ya ƙara riƙo. Gaskiya muna jin daɗi sosai sosai don mun samu tsaro kuma ba mu da barazana komai. Muna kira ga 'yan uwanmu Najeriya nan, gaskiya muna cikin aminci lami lahiya lau. Muna kira kuma ga 'yan uwanmu Najeriya su zo Balleyara, wuri na na neman abinci wallahi. Babu tsangwama, babu wani cece kuce.
Sunana Hamza Mamman. Daga Yamai nake, nan kasuwa Habu Bene, nan wajen Tagabaci, nan nake kasuwanci. To, kasuwar Balleyara sai in ce alhamdulillah, na gode ma Allah. Tunda Allah bani sa'a in kawo, in saida, in samu kaɗan, sai in ce na gode ma Allah. Lalle abinci sai in ce mishi alhamdulillah.
Tunda a nan dai ina ganin dai talakawa ne na ƙauyuka suna bakaca da abincinsu. Tunda za ka gani mutum ya nuna ma a ƙoshe yake, a ƙoshe shike. Sai na mine ne ba da bayani abinci Allah ka sauƙin shi. Kuma sai in ce miki da hikima wannan bawan Allah da Allah ya kawo mana shi. Dan shi Tchiani Allah ne kashi, kuma taimakon Allah ne. Kenan ina kira kuma da talakawan Nijar duk inda suke, wannan mulki su kama shi da hannu biyu, kuma su kiyaye da wa'anda son su ɓata muna ƙasa. Su wane ne 'yan ta'addan nan? Muna nan tare da su, ba nesa suke ba. Kenan mutum ya mai da hankali. Menene mai da hankali? Wanda ka san baƙo ne, baka san shi ba, to ka yi ƙoƙari ka kiyaye shi. Menene kiyaye shi? Kakka ce ka jawo shi da jiki har ya samu mazamni wanda zai cutawa. Kuma ana cewa ana ba da galgadi, duk wanda baka san da shi ba ka tai ka ba da bayani, ko duk abin da kaga baka yarda da shi ba ka tai ka ba da bayani. To wannan ɓangare ina ganin ina fatan a ce wa'annan abubuwa talakawan Nijar duk inda suke wannan abu ya shiga cikin kunnuwansu. Kuma bisa kan abinci, yanzu dai nan da naka zamne, kin ga wancan icce, icce ne na noma. Duk wanda ya zaka je sai ya diba, ya daidaita, ya girgiza hannu, ya nuna shi bana kai in Allah da bai da yunwa ce noma ɗaya zashi.
Assalamu alaikum, sunana Abdullahi Usman daga Najeriya, mazaunin Nijar. Muna alfahari da kasuwancin da muke yi a wannan ƙasa, muna jin daɗi, muna kuma yaba mai shugaba akan abubuwan da ake mana na adalci da kuma kyautatawa. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya sa ya gama da lafiya, kuma Allah ya ƙara ba mu haɗa kai tsakanin Najeriya da Nijar, kuma Allah ba mu zaman lafiya. Gama a kasuwar Balleyara muna cin kasuwa cikin farin ciki da jin daɗi da kwanciyar hankali. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya taimaka kuma ya ba da haɗin kai, ya kuma ƙara ba da kusanci ga al'ummar ƙasa da suka ba mu goyon baya muke kasuwanci da su ba tare da wani matsala ko tashin hankali ko na ƙabilanci ba.
A wani ɗaya ɓangare kuma mu sanar da ku cewa a daidai wannan lokaci da muke, musamman a wannan rana ta yau ɗin nan 25 ga wannan wata na Yuni da muke ciki, da ta daidai da ranar 10 ga watan Muharram. A daidai wannan ranar ne ake gudanar da wato babban biki na sallar biyanu a yankin Abzin. To sai dai a shekarar bana an ɗage wannan wato shagulgula na wasan biyanu, to sai aka maye gurbin su da zama na karatun Alkur'ani domin roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar ma Nijar zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Abubakar Idi da kuma Muhammadu Dodo Sule.
A kowace rana ta 10 ga wannan wata na Muharram da ta kasance kuma ranar Ashura, rana ce mai mahimmanci ga al'ummar garin Agadez, saboda ita ce ranar sallar biyanu da daɗaɗɗar sallah mai ɗumbin tarihi ga al'ummar garin na Agadez. To a shekarar bana, duba da irin yanayi na rashin tsaro da muke ciki, hukumomi suka dakatar da wannan sallah yayin da suka maye gurbinta da karatun Alkur'ani mai girma da kuma addu'o'i domin roƙo Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ci gaba da ba ma ƙasanmu, shugabanninmu, jami'an tsaronmu kariya daga dukkan wani yunkuri na masu mugun nihi.
Ranar Ashura wadda mu mutanen jihar Agadez muka ɗauka rana ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama aka karɓe shi a Madina kuma muke raya ta. Domin haka nan muka dibi irin yuwayen da ƙasar mu ke ciki, muka dibi irin tashin hankalin da ke kewaye da ƙasar mu, sai muka ce ga ranar za mu maida ta rana ce wadda yake ba za mu yin wani annashuwa ba, ba za mu yin wani gwada komi banda roƙon Allah. Muka zaɓe ta domin mu zo na masallaci tare da magabatanmu mu roƙi Allah maɗaukin sarki ya ji kan wanda suka rasa rayukansu, wanda kun san abin da ya faru a Yamai kuma da sauran birane na jihar Tillabéri. Domin haka nake kai sahihiyar godiya ta ga malamanmu, ga jami'anmu na gwamnati na gargajiya, ga kwamiti na biyanu, ga al'umma na jihar Agadas, ga al'umma na garin Agadas, wanda ban san yadda za ni yi in limka godiya Domin ganuwa da amsa kira da muka yi na mu game yau a nan, marmakin abin da muka saba yi, mu zo domin mu roƙi Allah maɗaukin sarki ya ba ƙasar mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kama mu shugabannin mu a safin gaba, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani, da Prime Minister shi ma mu kama, da ministan mu na cikin gida, domin mu roƙe su su ba su ƙarfin gwiwa na zartar da abin da Allah ya aza musu yaunin shugabantar da mu. Jami'an tsaron mu yana cikin zuciyar mu, su ma mu yi addu'a domin Allah ya kare su, Allah ya kare su, Allah ya kare su, ya ba su sa'a bisa wani mugu da muguwa domin kare mu, domin kare ƙasar mu. Ina kai soyayyar godiya ga duka al'umma musulmi wanda suka zo na masallaci domin wannan madadin biyanu. Mu roƙi Allah masu sarki ya ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali.
A wajen wannan karatu an samu halartar ministan falfado da jama'a da kuma kima 'yan ƙasa Ali Ben Sala, ministan jama'a, ayyukan jin kai da haɗin kan 'yan ƙasa Professor Siddiku Ramatu, ministan aikin hannu da kuma yawon buɗe ido Madam Agaishata Gishan, shugaban gidauniyar asusun ceton ƙasa Madam Burare Kijar Makwai, shugaban ƙungiyar UNICEF a Niger Madam Janabu Mahande, dukkan su a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Agadez Général de Division Ibra Bulama Isa, mai martaba sarkin Abzin Alhaji Umaru Ibrahim Umaru da kuma dubban al'umma. Ita dai sallar biyanu sallah ce da hukumomi suka ba mahimmanci ƙwarai da gaske domin ƙarfafa al'adu na garin Agadez da kuma haɗa dangantakar zumunci a tsakanin al'umma.
Dangance da sha'anin addu'o'i dai, har wa yau mu je a garin Arlit da ke cikin jihar ta Agadez, inda wato Malam Adamu Ari, PDG na La Gazelle, ya tara malamai magada annabawa da almajirai da kuma sauran al'umma na garin Arlit a masallaci domin zama na karatu Alkur'ani da kuma roƙo Allah maɗaukakin sarki ya shige ma Nijar gaba akan kokowar da take yi domin tabbatar da cikakken 'yancinta da kuma ƙwato haƙoƙinta daga hannun makiya da kuma tabbatar da zaman lafiyar 'yan ƙasa. Zulaha Gambo ta haɗa mana rahoto akan wannan zama da aka yi na karatu Alkur'ani a garin na Arlit kamar haka.
Makasudin yin wannan taro shine na karɓar kiran da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya yi na cewa 'yan Nijar a duk inda suke su tashi tsaye su yi ma ƙasa addu'a. To dangance da haka ne Alhaji Adamu Ari, PDG La Gazelle, ya shirya wannan karatun Alkur'ani mai girma a garin Arlit, inda a ƙarshe aka yi addu'o'i domin Allah maɗaukakin sarki ya zamanar da ƙasar mu Nijar lahiya.
كل عسير عليك يسير وأسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة. وأقسم بقيان كل من أذانا بسوء فقد نوى حمانا وكف كف الظالمين عنا ولسوا والحمد لله. بسم الله.
Bayan haka ne limamin masallacin Juma'a na Arlit ya yi wannan jawabi.
Sai mu ce wagga rana gare mu rana kaman a ce ranar sallah ce ma a gare mu take. Yadda sallah take, kamar a ce yau ana idi layya ko idi na abin ga, to kamar haka take gare mu a cikin farin ciki da kuma jin daɗi, da kuma Allah ya tara mu akan don mu roƙe shi akan buƙatunmu na duniya da na lahira. Kuma wanga abu ne wanda gaskiya an saba yin shi kullum ma lokaci-lokaci ana yi. Allah muna roƙon shi kuma ya sa mana alkhairi ciki. Insha Allah. Da za mu cewa ɗanmu ne, ɗanmu Alhaji Adam. Muna roƙon Allah abun da yake buƙata duniya da lahira, albarkacin wannan Alkur'ani, yanda muka neman ma ƙasa, muna neman mishi shi ma. Allah muna roƙon shi ya kare shi, ya kare mishi ayyukan shi, ya sa mishi albarka cikin dukiyar shi. Allah abun da ya tare, to ya yi abun da ya zo mana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Muna roƙon Allah kuma ya kare mu daga wasu musibobi waɗanda muke ji ma tsoro na ciki da waje. Allah ya kare da albarkacin Alkur'ani, ya mana kariyar da ta wuce duk wani abun da ake zato tsakaninmu da maƙiyanmu, tsakaninmu da waɗanda suke son su mana fitina cikin ƙasa. Allah ya mana magani albarkacin Alkur'an nan da ake sabka nan dare da rana. Allah ya biya buƙatunmu da buƙatunsu da buƙatun duk wanda ya halarci wanga wuri na alkhairi. Allah ya biya su, Allah ya sa musu albarka, Allah ya ƙara musu muhimmanci a cikin harkar addini.
Mu shaida muku cewa dai wannan zaman karatun Alkur'ani da addu'o'i ya samu halartar préfet na gunduma Arlit, Laftana Kanar Al-Mustapha Usman, da babban magajin garin birnin Arlit, da alkali gatan al'umma na garin Arlit, cewa da Procureur de la République, da sauran al'umma musulmi na garin na Arlit.
To.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, da fata Allah maɗaukakin sarki zai karɓi waɗannan addu'o'i ga baki ɗaya da aka yi, ya tabbatar mana da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a cikin ƙasar nan tamu ta Nijar ga baki ɗaya. Da wannan kyakkyawan fatan ne muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. Amma kafin nan ina muku fata alheri daga nan sashen Hausa na Télé Sahel a madadin dukkanin abokan aiki waɗanda suka taya ni gabatar da wannan shiri. Assalamu alaikum.